Kullum aka taɓa sunna zaka ji shi yayi magana. Kuma wannan shi ake buƙata, kowa ya ɗauki wancan aiki, wancan ya ɗauki wancan aiki, wani na karantawa, wani na tafsiri, wani na wa'azi, wani na laƙana ma yara Ƙur'ani, wasu kuma sun zama akan boda. Duk abin da zai shigo wanda baya ciki a fidda shi, wanda kuma zai fita yana ciki a riƙe shi. Kaga an riƙe musulunci kenan. Muna fata Allah ya saka da alheri. Kuma kun ga ƙoƙarin da suka yi da abin da ya faru jiya, wanda ya faranta wa duk ahlus sunna rai, na tsiye da ƙurunƙus da aka yi ma a ɗan gaba gaɗi game da abubuwa da ya faɗa marasa daɗi. Dama kowa ya san waɗannan abubuwan da ya faɗa babu su tun kafin a zo zaman. Dama shi ma ya san babu, kuma duk masu ilimi sun san babu, amma akwai jahilan da yake ta nuna musu kamar cewa wani ilimi ya zo da shi wanda babu irinsa, wani karatu ne wanda ya shallake kowa, wani bincike ne yake yi, wasu ɗuma-ɗuma littattafai ne yake duba. Ashe duk ashe abin nan iska ce. Ka gani da ya gamu da matasan sunna suka sa shi gaba, buɗo gurin. Yanzu misali aka ce in buɗo a bakin littafin nan, ai farko ko da minti 10 sai in fara, ko ina tsakar buɗawa ne, in ban zo gurin ba sai minti 10 ya ƙare, sai in ce to da Allah ƙara minti 5 ban zo gurin ba. Amma ba kama ɗauko littafin ba kuma ka ce ba lokaci. Kuma tambaya simple, buɗa nuna gurin. A minti 10, minti 1 kake buƙata fa a ciki, saura kana da rarar minti 9, kamar da ake da rarar man fetur, kana da rarar minti 9. A minti 1 za ka iya buɗe littafi cewa to nuna mana inda aka ce kaza, sai ka buɗa ka ce ga gurin, ga littafi, sai duniya ta gani. An ce nuna mana, ka ce to ai ba lokaci. Ba lokaci ko ba littafi ko babu. To Allah ta'ala ya taimaki sunna. Irin waɗannan suna nan da yawa, kuma akwai mutane da yawa da suka shiga ƙarƙashin irin waɗannan waɗanda maƙiya addinin musulunci ne, wasu ma sun ce ba Allah, sukan ƙarfafa irin waɗannan masu ilhadin domin su samu goyon baya a ci gaba da rusa addini. Muna fata Allah ta'ala zai ci gaba da halittar mutane, yana ƙarfafa musu gwiwa lokacin da ƙarya ta bazu, ta bazu a duniyar musulunci. Aka taiwa annabi ƙarya, har mai sai da yalo in yana so sai ce manzo Allah ya ce yalan nan wato in ka ci shi za ka yi kaza. Duk mutumin da ake so sai a ja hadisi. Sai aka ce wani tabi'i ana wa annabi ƙarya, sai ce sai in shura rijalan, mazaje na nan za su yi maganin wannan abu, irin su Imamul Bukhari. Kwakwalwa da Allah ya halicce su ne kawai don su yi wannan aikin, su kare wa annabi ƙarya. Wai kuma yau su ake cewa, su da suka kare wa annabi ƙarya, wai kuma su yau ake cewa maƙaryata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai rubuta kowane hadisi a Sahih Bukhari ba sai yayi sallah raka'a biyu a rauda. Yayi sallah raka'a biyu a rauda, duk yawan hadisan nan sai yayi sallah raka'a biyu. Kuma asali shi fa ba ma aikin wannan yayi ba, shi karatu ya zo makaranta. Sai kawai malamin da yake koyar da shi sai ya kwanta bacci, shi Imamul Bukhari sai ya mafarki ya ga yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fifita. Shine ya gaya malamin sai ya ce to kai malamin hadisi zaka zama wanda zaka kare annabi ga barin maƙaryata. Ai dalilin da ya sa maƙiya musulunci suke diramma Abu Huraira kenan, da Aisha da Anas, waɗannan mutum bakwai da suka fi kowa yawan hadisi su ake dirawa, saboda in aka lalata matsayinsu an lalata saƙon da suke ɗauke da shi. Kuma da yadda ya sa da Bukhari, saboda inda Bukhari ba za a wa musulunci fassara ta ba daidai ba. Amma in aka rushe hadisai, Ƙur'ani dama wata ayar zuwuju yana da fuskoki da yawa, sai kowa ya shigar da abin da yake so. Sunna ita take kare Ƙur'ani, kuma sunna ita ce fassara Ƙur'ani a aikace. Kuma ɗabi'un manzo Allah shine Ƙur'ani. Da haka tunda ɗabi'un manzo Allah Ƙur'ani ne, to rayuwarsa gaba ɗaya fassara Ƙur'ani ce. To shi yasa duk maƙiyin addinin musulunci sai kaga ya harama Bukhari ko ya harama Muslim ko ya hari sahabbai. So da sahabbai su suka kawo Ƙur'ani da hadisi, an ce mutanen banza ne, kaga dole a tuhuma abin da suka kawo. To kuma Allah ba zai ba su nasara ba duk sanda wani shaki ya bayyana, kuma shakiyan nan ba karewa za su yi ba.
An yi su, wani ma da ya fita da ya sha ya ƙoshi ma shi caye shi annabi ne, Musailamatul Kazzab. Kuma har rubuto annabi wasiƙa ya ce wai a raba, ba a yi masa adalci ba. Innal Quraysha qaumun la ya'dilun, Quraysha ba sa adalci, da haka a raba ƙasa biyu, annabi ya ɗauki rabi ya bashi rabi. Annabi ya ce a ƙasa ba ta bace, ba taka bace, ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya ga dama a cikin bayinsa. Haka ya je sha takobi a hannun sahabbai. Haka wani shi ma ya bayyana, sunansa Dulaihatul Asadi, kawai saboda ya ga abin ya zama kamar wasa, shi ma ce shi ma annabi ne. Ai shakiyancin da ake dama ba irinsa yanzu, in mutum ya burin ƙasa sai mai da kansa annabi. Shi wannan da ya ji wuta ta yi wuta, shi ma tuba ya, amma shi tuban ba irin na muzuru ya ba, na gaskiya ya. Ya zo ya ce ya tuba, har ya shiga cikin bataliya, aka tafi Sham da shi aka yi yaƙi. Da abin ma ya yawa, kawai sai wata mata ta bayyana, ta ce ita ma annabiya ce, Saja'a ta Galibiya, ta ce ita ma annabiya ce, wai annabta har da mata. Ita ma da wuta ta yi wuta, sahabbai suka dira, sai ga ta ta tuba, ta tuba ita ma har ta auri wani sahabi a Sham ta rasu. Sai Aswadul Ansi, shi kuma mabiyansa ne suka bi shi har ɗaki, suka guntule makai, suka wurgowa mabiyansa kan, sai gudu. Daga nan taron ya watse. A Indiya an yi irin wannan, wani mutum washi Gulam Ahmad Gulam, kawai saboda kawai Ingila ta ɗaure masa gindi, sai ce shi annabi ne. Ahmadu da aka ce wa rasul wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'd ismuhu, sai ya ce wai shine Ahmad din. Wani malamin sunna je suka yi ta bugawa, ya ce to Allah, mu yi mubahala, ya Allah, annabi Muhammadu shine annabin ƙarshen zamani, babu wani annabi da za a aiko da sabon sako a bayansa. Allah, in wannan annabi ne, to ni ka wulaƙanta ni, ka tozarta ni. Idan ko ba annabi ba ne, annabi Muhammadu ne annabin ƙarshe, Allah ka tozarta shi. Sai ya mutu yana kashi a cikin banɗaki. Shi sa Allah ya tarwatsa da'awar. Duk da kaga yan Hamadiya, sai dai ka gansu a iya inda suke zaune, amma ba za ka ji su a cikin al'umma ba. Haffatawa aka hana su zuwa aikin hajji, saboda ana kawai su ba musulmi ba ne. Akwai Babiya, Baha'iyya, duk waɗannan fitintinin suna nan, Nusairiya, Alawiya, ƙungiyoyi dubunnai ga su nan, kowa da irin nasa. Wani ma da ya burin ƙasa sai ya ce wai Allah bai riƙi Annabi Ibrahim a matsayin Khalil ba, ko bai magana da Musa ba. Aka tara masa malamai da suka kada shi, sai gwamna ya hau mumbari ranar sallaci, ayyuhan nas dahu taqabbala Allahu dahiyatakum, ya ku mutane, kowa ya je ya layya, Allah ya karɓi layyanku. Yace fa inni mudahhim bi Ja'd bin Dirham, ni zan yi layya da wannan zindiƙin. Yace domin ya raya cewa Allah bai magana da Musa ba, kuma Annabi Ibrahim ba a riƙe shi ba daɗayi ba. Ya sako daga mumbari ya sa wuƙa yanka shi. Har shine Ibnu Qayyim ya waƙe wannan ƙabiyar a cikin littafinsa Alkafiyatu Shafiya, yace Allah ka karɓi wannan layyar da aka yi da ɗan biɗa. Tun akwai gwamnati ta sunna, ba za ta bari a ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kowa gwargwadon yadda ya taimaka wa sunna, gwargwadon yadda Allah ya ɗaukaka darajarsa. Kun ga abin da aka yi kenan, aka tara masa malamai, kai ya aka yi aka ce Allah bai magana da kaza. Haka kuma in kuma biɗa ce ta ƙwace gwamnati, to haka kuma za a ta wahalar da malaman sunna. Ku duba Imamu Ahmad, sai an gaji da dukansa. Aka ce wani, kai ka iya bulala? Yace ya iya. Bulala nawa kake mutum ya mutu? Yace 80. Yace yi masa 100, wato ya karasa 20 akan gawarsa kenan. Kuma aka yi ɗarin bai mutu ba. Imam Ahmad, wannan sarki ya zo ya ma azaba, wannan ya zo, har a ƙarshe aka samu wani mai sassauci ya zo ya ce a kwance shi kawai, amma daina aƙidar kawai. Aka daina wannan mummuna aƙida. Su da aka fitina, Allah zai ta kawo jarabawa lokaci bayan lokaci. Ana zaune lafiya, sai kawai wani ya tumbatsa, kawai ya fito gaba gadi, ya ɗauka ba mai iya jijjiga shi, sai ga matasan suna sun jijjige shi. To shi yasa kanka taɓa Allah da manzansa, jijjige ka abu ne mai sauƙi. To Allah ta'ala ya taimaki sunna, Allah ya sa ya shiryu. Allah, abin tausayi, ni kullun tausayi nake in ga mutum ya kaucewa hanya madaidaiciya. Allah ka shiryar da wannan bawan Allah, Allah ka sa ya tuba tuban gaskiya, ya janye waɗannan shirman da yake yi, ya dawo ya ci gaba da karantar da mutane addini na gaskiya. Allah, da yawa an samu waɗanda suka irin wannan, suka tuba, suka janye maganganunsu, suka ma sanar da duniya, ina aƙida kaza, na tuba na daina. Allah ya ji kan Abu Hassan al-Ash'ari, ya faɗa aƙidan Mu'tazilawa, ya daɗe yana yi, ya burin ƙasa, ya zama shehi a ciki. Rannan kawai sai hamun bari ya ce, jama'a, dawa kuka sanni, Hassan kaza, mai suna? Sai ce to yadda zan can cire alkyabban nan tawa, na cire tsohuwa aƙida da kuka sani da ita, na dawo aƙida ta daidai. Aka dinga yaba masa. Kaga wannan Allah ya taimake shi. In wani ne zai ga to ga yawan mabiya, ga ziga ka da ake yi, ga masu jijjige ka da masu jijjiga ka da masu ɗaga ka a mumbari, sai ka ji daɗi a ranka cewa ba za ka iya komawa kan gaskiya ba saboda kada mabiyanka su ce kaza. Mabiya su suke halaka mutum. Amma Allah ya sa ya tuba na gaskiya, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya watsar da wannan mummunan tunani da ya ɗauko na faɗan maganganu marasa kan gado ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ban taɓa jin wannan magana ba ko a bakin makiya, ko Abdullahi bin Ubay bin Salul, duk fasikancin da ya wallahi bai faɗi irin wannan magana ba. Ban taɓa jin wani maƙiyin musulunci ya yi wa wannan abin fassara, wannan mummunan fassara, gurguwa fassara, kafira fassara. Muna da sarakuna, in muna yaban su, in sarki zai wuce za a ce toran giwa, zaki, agwagwa mai tafiya ƙasaita. Amma za ka iya cewa kare ko ka ce kura, a jinjina wa kure, ka ci duka a wajen fadawa. Akwai dabbobin da aka siffanta ka da su yabo ne, akwai wanda an siffanta ka da su zagi ne. To sai sarki ya wuce kuna zaki, toran giwa, shi kuma yana ɗaga hannu haka. Shi a gurinsa zaki da kuka ce masa yabo ne, toran giwa yabo ne, agwagwa mai tafiya kasaita di yabo ne. So ne zai ce kaga suna zagin sarki, me suka ce? Ce toran giwa ba suka ce ba. Maka ga al'adar wannan ba zagi ba ne. Waɗannan abubuwa suna nan da yawa, za a yi ta fitowa. Ka ɗauka wannan ya ƙare, shi kina abubuwa sun ƙare. In duniya ta kusa tashi, mutum zai waye gari da safe musulmi, kafin yamma ya zama kafiri. Za a bujiro da fitina ta dinga shiga zuciya yadda ake saƙa tabarma. Duk zuciyar da ta sha sai a yi mata wani irin ɗigo, duk wacce ta yi inkari sai a yi mata farin ɗigo, har sai zuciya ta koma guda biyu, ɗaya baƙiƙirin a maida ita kamar kofi kifaffe, bai san abu mai kyau ba, baya inkarin mummuna. Wannan zamanin fitintunu sun yawa. Kullum ka dinga addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, Allahumma ya musarrifal sarrif qulubana ala ta'atika. Amma wallahi ko akan gaskiya kake kai takama, sai Allah ya karya ka. Wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Sahabbai ne fa suka fita taimakon addinin Allah, amma da suka ce ka yau muna da yawa, Allah ya ce ni za ku wa haka? Na ba ku nasara kuna kaɗan, kuma yau kuna da yawa, ba za ku nemi taimako na ba. Sai gashi an fatattako su. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya tsaya yana a nan nabiyyu la kadhib, annabi Abdul Muttalib. Ya ce wa Abu Sufyan bin al-Haris bin Abdul Muttalib, kira mun su. Aka kira sahabbai, suka yi waigi suka juya. Allah ya ce duk abin da kuka yi na yafe muku. Ban taba jin duk annabawan da Allah subhanahu wataala ya kawo su, za ka ga ya faɗi bayanin game da su, amma na sahabbai Allah shi yake ba da labarin kuma ya rufe da gafara. Wani abu mamaki, iz tahussunahum bi iznihi hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amri wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun minkum man yuridu ad-dunya wa minkum man yuridu al-akhirah thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum. Sai ya ce me? Wala qad afa ankum. Duk wannan laifin da ya lissafo ya ce to na yafe muku. Innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'ani inna masazalahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wala qad afa Allahu anhum. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum. Ya faru? Fataba alaikum wa afa ankum. Kuma annabi Allah subhanahu wataala ya bashi umarni uku, umarni uku ya bashi. Yace fa'afu anhum. Me ma'anan fa'afu anhum? Ka yafe musu. Wastaghfir lahum, kuma ka nemi Allah ya yafe musu. Kenan sai mu ce annabi ya yafe musu? In ka ce ba a'a ba, ka gama yawo. Sannan ya nemi Allah ya yafe musu, sai kuma ya ce wa shawirhum. Bayan ya gama wanke su, kai musu afuwa, ka neman musu afuwa, sai ce ka dinga shawara da su.
Ba su suka ce Annabi ya shawara da su ba, ba Annabi ne ya ce zan yi shawara da su ba, Allah ne ya naɗa su mashawartan Annabi. Kuma Allah ya toshe bakin kowa har duniya ta tashi, ya ce wallazina ja'u min ba'dihim, me za su ce? Yaquluna me? Rabbana ghafir lana, rabbana ghafir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil imani, sannan wala taj'al fi qulubina gillan lillazina amanu. Ko baka san sahabbai ba, wannan aya tana da hatsari. Gillan lillazina amanu, ba wanda zaka ba da shaida kan imanin sa wallahi sai sahabbai. Zan iya rantsewa masu imani ne. An ce mai hujja kan ce aya 89 Alqur'ani, aya 89 ce ta kira su ya ayyuhal ladzina amanu, saboda lokacin ba kowa a duniya sai su, ba mama nan balle a ce da mu ake. In ma mun zo sai dai mu shiga ta wata hanya, amma su aka kira ya ayyuhal ladzina amanu. In ka ce ay ayyuhal ladzina amanu ana nufin kowa da kowa, sai in ce to duba Suratul Ahzab, la tadkhulu buyutan nabi suwaye illa an yuzana lakum ila ta'amin ghaira nazirina inahu. Wannan aya ba yadda zaka ka fassara ta a duniya sai da sahabbai, saboda su ne su aka magana akan shiga gidan Annabi, amma Allah sai kira su da lafazin imani. Imanin nan da ake ta tsoron akwai shi ko babu shi, Allah ya ce na yadda akwai shi, har ya kira su da lafazin imani. Wa za du'itum fadkhulu wa za ta'imtum fantashiru wala musta'anisina li hadis inna zalikum kana yu'zun nabiyya fayastahi minkum. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara mana san Annabi da ƙaunarsa da girmama shi da yi masa biyayya da ladabi. Allah kuma ya sa mu cikin cetonsa ranar alkiyama. Allah ya ƙara mana son sahabbai da girmama su da mutunta su da ƙaunarsu da bin abin da suka zo da shi na daidai. Allah kuma i karɓi aikin duk da suka yi mai kyau, inda suka yi kuskure Allah ya yafe musu. Allah, malamanmu na musulunci, su Imamu na Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Abu Hanifa da sauran duk malaman da suka wa sunna hidima, Allah duk inda suka yi daidai ka karɓa, duk inda suka yi kuskure Allah ka yafe musu. Allah ka ba mu kyakkyawan rayuwa, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, ka tsare mu daga dukkan fitintunu na zahiri da na baɗini da zamiya. Allah ka tsare mu kan mu zame. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.